Mai homa ba. Gyara kan da kyau mataimakin aiki. Gyara kan da kyau sarauti Adam. Kan gyara ne ya alheri. Kan lafiya alheri. Kan lafiya alheri. Kan da kyau.
Kowa ya zauna inda yake. Kowa ya zauna inda yake.
Dukkan yabo ya tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a bisa annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ɗan Madami, Allah ya kama. Mun baka wannan sarauta saboda zumunci da cancanta da kuma ɗaukaka darajar ilimi a masarauta. Ka yi ilimi mai zurfi a fannin tattalin arziki, inda bayan ka samu digiri na PhD, yanzu ka kai matsayin Associate Professor a Jami'ar Bayero. Wannan ya nuna cewa ka yi amfani da nasihar mahaifinka da ya yi wa 'ya'yansa kan muhimmancin ilimi da rashin dogaro akan an haife mu a gidan sarauta. Babu abin da yake ɗaukaka gida irin ilimi. Ba abin da yake rusa gida kamar jahilci. Ka yi suna a fanninka, ka buga ƙasidu da yawa a cikin mujallolin tattalin arziki. Saboda haka, ka cancanci a yi maka sarauta. Da fatan 'yan uwa na baya za su yi koyi wajen mai da hankali akan ilimi na addini da na zamani. Muna fata za ka ba da gudunmawar shawara a kan fannin da ka ƙware a ciki na tattalin arziki saboda ci gaban wannan jiha tamu. Allah ya taimake ka. Allah ya kama. Saboda nuna godiyarmu da tunawa da gudunmawar da mahaifinka Marigayi Barde, Allah ya gafarta masa, ya ba wa masarauta, da dagewarsa akan kare mutuncin sarauta a lokaci mai wahala wanda wasu suka taimaka wa masu ƙoƙarin rusa gidan Dabo. Haka kuma mun yi la'akari da cewa ka yi ilimi, ka karantar a Polytechnic ta Kano, sannan ka yi aiki sama da shekara 30 a NNPC kafin ka yi ritaya. Muna fata za ka yi amfani da ƙwarewarka wajen kawo ci gaba a duk aikin da aka baka a masarauta. Allah ya taimake ka. 'Yan Daka, Allah ya kama. Mun baka wannan sarautar kai ma saboda godiya da tunawa da mahaifinka Ɗan Iya, Allah ya gafarta masa, da juriyar da ya yi da abubuwa marasa daɗi da suka same shi da masarauta a ƙarshen rayuwarsa. Haka kuma ka yi sama da shekara 16 kana wakilin mahaifinka a Dawakin Kudu. Ka samu gogewa kuma mun yaba da aikinka. Ka ci gaba da kyautata aiki a duk inda aka tura ka. Allah ya taimake ka. Kai gama. Allah ya kama. Mun baka wannan sarauta saboda zumunci da biyayya da hidima da kai wa mahaifinka Ɗan Makwayo, Allah ya ji kansa. Bayan aiki a ma'aikatar ilimi, ka yi sama da shekara 10 a matsayin wakilin hakimi a Tsanyawa.
Kuma mun yaba wa aikinka. Ka ci gaba da ba wa masarauta da hukuma haɗin kai saboda ci gaban jiha. Allah ya taimake ka. Sarkin Sullubawa, Allah ya taimake ka. Mun baka wannan sarautar saboda zumunci da ƙauna da ka nuna mana, da biyayya gare mu, da tsayawa akan amana komai wahala. Muna fata za ka nuna waɗannan halaye wajen riƙon al'umma da bauta musu, da taimakawa masarauta da hukumomi. Allah ya taimake ka. Sarkin Kudu, Allah ya kama. Mun baka wannan sarauta saboda zumunci da kuma ci gaba da cika alkawarin raya gidajen magabata da aka daɗe ba a yi sarauta ba. Tun da mahaifinka, Darman Isa, Allah ya ji kansa, ya bar sarauta zamanin Sarki Alhaji, ba a yi sarauta a gidansa ba sama da shekara 72 rabon ku da sarauta. Muna fata za ka haɗa kan 'yan uwa, ka ɗinke dukkan ɓaraka, ka sada zumunci. Allah ya taimake ka. Allah ya kare mutuncinmu da addininmu. Allah ya taimaki addinin Musulunci da Musulmi a duk inda suke a duniya. Da mu dai.